Wato wannan sabuwar dokar zaɓe da aka gabatar a Najeriya, yana da muhimmanci matasa su yi mata duba na tsanaki, su kuma faɗi ra'ayinsu a cikinta. Ma'ana, su duba su ga cewa menene zai taimaka musu a matsayinsu na matasa, musamman a maganar cewa matasa su samu wakilci a cikin siyasa da kuma zababbun shugabanni. Kuma gyaran ma da aka samu kwanan nan, wanda kotu ta ba da umarnin cire wani sashi na wannan doka, shi ma yana da kyau matasa su yi nazarin shi su ga cewa cire wannan sashi na doka wane tasiri zai yi ga yunƙurinsu na samun madafan iko na siyasa. Alal misali, shi wannan sashi ya ba da dama ne cewa duka wanda zai tsaya takara sai ya sauka daga kan mukami da aka naɗa shi na wasu tsawon kwanaki wanda suke masu yawa, wanda shi kuma ga abin da constitution ya faɗa cewar wasu kwanaki ne kamar kwana 30 kenan. To yana da kyau matasa su duba su ga cewa wannan kwanakin masu yawa su ne za su taimaka musu su samu gurabe na mukaman siyasa, ko kuma kwanakin da constitution ya faɗa. Wanda duk zai taimaka musu, to shi ya kamata su ba goyon baya. Har yanzu wannan abu yana gaban, kusan za a iya cewa har yanzu akwai zuwa kotu da za a ƙara yi, da za a iya yi, saboda Federal High Court ce ta yanke wannan hukunci, kuma su 'yan majalisu suna cewa za su ɗaukaka ƙara a Court of Appeal. To yana da kyau matasa su ga cewa wanne ne zai kamar zama ra'ayinsu su mara mai baya. Idan ra'ayin cewar a bar shi kwana 30 ne, sai su mara mai baya. Idan kuma ra'ayin ya fi wannan kwanakin ne, sai su mara mai baya. Ni gaskiya shine shawarata.